Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Jinta shiru ya sa ya leƙa ɗakin, ya same ta tana bacci. Tsaki yayi sannan ya kashe mata fitilar ɗakin, sannan ya fito falo ya zauna a jikin kujera. Cikin kakkausan yanayi ya ɗauki wayarsa tare da dialing wata namba ya ce, "Mr. Ganiyu, yanzu da wani abu ya faru da ita fa." Daga can ɓangaren Mr. Ganiyu ya ce, "Kai haƙuri yallaɓai." Gyara kwanciyar saye akan hannun kujerar. "Da wani abu ya faru da ita, haka za ka gaya min na yi haƙuri? Zan maka lamani ɗaya, shine zan rufe sunanka a cikin marasa kishin ƙasa. Amma batun Aisha, ko uwarta ce, kar ta yadda ta ɗaga mata murya. Daga yanzu na zama guardian ɗinta. Don haka kar na kuma ganin ko ji wani jahili ya shiga sabgarta. Sannan kar na ƙara jin wani abu ya bayyana mara daɗi a tare da ita. Kai ne ubanta, ka tsaya a haka, idan na juyo ba zai maka kyau ba. Abin da kake buƙata aka baka, so kar ka sake raina ya ɓaci. Ni kaina bana iya controlling ɗin kaina idan na fusata akan abin da nake da wani sharafi a kansa." Daga haka ya kashe wayarsa. A daren ya kira Faruk, "Gobe ka kawo min abaya, get ready for the last operation." "Insha Allah sir." Daga nan ya gyara kwanciyarsa, bacci mai daɗi ya ɗauke shi mai cike da tarin mafarkai masu shegen daɗi. Duk abin da ya faru a cikin daren jiya ne yake dawo masa a cikin mafarkinsa. Sanyin da ya busa tare da yanayin da yake ciki a mafarkin ya kuma haifan masa da miƙewar gimbiyar shi. Sambal a hankali ya buɗe idanun shi, ya miƙe a saɗaɗe ya shiga ɗakin domin wani irin sanyi da buƙatar bargo da yake ji. Yana shiga ɗakin ya haura gadon, a hankali ya janyo bargon tare da ita suka shige cikin bargon ya lulluɓe su. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke lokacin da tudun ƙirjinta ya shiga cikin jikinsa. Ƙara ƙanƙame ta yi yana mai tura ta cikin cinyoyinsa. Ai kuwa ta shige tsaf ta yi lub da ita kamar 'yar mage. Sai lokacin ya ji temper ɗin shi ya fara dawowa daidai. Bai taɓa barci cikin salama da aminci irin na yau ba. Baki ɗaya ji yake ya samu abin da yake buƙata tun da jimawa. Ya gyara mata kwanciya sosai, bacci fal idanunsa. Adana abarsa a ƙirjinsa ya yi yana shafa bayanta, sai dai baki ɗaya yanayin shi ya sauya daga lokacin da tsokokin jikinsu ya haɗu da na juna. Baki ɗaya Zain ya nemi rasa nutsuwarsa ga baki ɗaya. Domin wani irin ƙanƙame ta yake yana ƙara cusa ta cikin jikinsa tare da yamutsa mazaunanta son ransa. Baki ɗaya ita ma barcin ba ta yi shi cikin kwanciyar hankali ba, domin wani irin yanayi da Zain ya wurga ta a cikinsa. Gashi kamar jaraba sun kasa buɗe idanunsu. Suna maƙale da juna. Idan ka ga yadda suke yatsuna gadon ga baki ɗaya, sai abin ya baka mamaki. Albarkacin ƙirjinta suka sauka a jikinsa, wani bala'in ɗauke wuta ya yi ga uban ɗumin da ya ziyarce shi. Maganaɗisin ƙwaƙwalwarsa da gangar jikinsa. Wani irin azababben feelings da hot desire mai ƙarfi suka dinga ratsuwa ta cikin jikinsa, wanda bai san dalili ba. Kanshi ya kai wuyarta yana sake mata wani deep kiss mai ɗauke da erotic romance mai zafi da sanyi. Hannun shi ya kai ziyara saman na fulaninta, baki ɗaya komai ya tsaya masa cak, wani irin murza yake mata wanda ya sa ta buɗe idanunta don dole ta ce masa, "Zain." A hankali ya lalubi bakinta ya shiga kissing ɗinta kamar zai cinye mata baki. Hannun shi baki ɗaya yana kan ƙirjinta, bai fasa abin da yake yi ba, ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa yana binta da zafi-zafi da kuma sanyi-sanyi. Cikin kasalalliyar murya ta sake cewa, "Zain," ta kuma kiran shi tana mai cire bakinta cikin nashi. Ta fashe da kuka da ya saka shi sauke ajiyar zuciya. A matuƙar gajiye ya koma gefe tare da yin rubda ciki ya ci gaba da baccinsa. Kamar yadda ya baro falon. Asubar farko ya buɗe idanunsa, gashin kanta ya lulluɓe mushi fuska. Shaƙar ƙamshin turaren ta yi ya kwashe gashinta da ya rufe mata idanu. A hankali ya ƙara lumshe idanunsa cikin jin takaici ya janye daga jikinta. Ya koma gefen gadon ya shiga hararta.
Sannan ya shiru kafin ya miƙe zuwa banɗaki wanka yana kallon kansa, domin baki ɗaya bai san lokacin da ya faɗa tashin hankali har haka ba. Gashi shine yake yi wa Abul faɗa yau, shine kuma yake aikata shigen abin da Abul ɗin yake yi. Haka ya fita ya shirya a tsanaki, sannan ya nufi wurin kayansa ya zuba mata idanu. Ji yake kamar ya yi ta zabga mata mari yadda ta yi wani lub kamar mage, sai wani bacci take yi, shi kuma ta bar shi cikin wani yanayi. Kamar yadda suka tsara, haka tafiyar da komai ya kasance. Ƙarfe 6 na safe suka tisa ƙeyar Imad, haka ya kira Mr. Ganiyu ya masa gargaɗi sosai akan abin da suke ganin ya cire layin tun a garin ya karya. Domin baya son ci gaba da ajiye Aisha yadda za ta ɗauka yana da wani hujja ne. Sai dai abin da ya faru a tsakaninsu ya jefa masa damuwa mai mugun yawa. Sun bar garin Edo a jirgi mai saukar angulu. Shi yasa suka isa Abuja a kan lokaci. Yana isa ya gabatar da komai da cike-cikensa, sannan ya juya ya bar Abuja ya nufi Kaduna. Tun kafin ya isa ya kira Uncle Bashir, wanda ba su kai kwanakinsu da suka ɗiba ba suka dawo, don baki ɗaya satinsu 2 da kwana 2 suka dawo. Sakamakon Hajiya dai ba ciwo take yi ba, kawai matsalar ta kar zan yi nisa da ita ne. Kuma suna barin ƙasar ta samu lafiya lau, ko da suka samu ganin likita magani aka bata na ciwon gwiwarta. Haka suka ga likitan a cikin kwanaki 9 suka gama komai, sannan suka shirya dawowarsu. Ƙarfe 1 na rana ya sauka a garin Kaduna, da farin ciki ya samu hajiyarsa suka baje hirar yaushe gamo. Duk da kawai ya manta da duk wata titilofemi, kuma ya yi nasarar yin hakan, sai dai da zarar ya zama alone za ta dawo mishi fresh a cikin tunaninsa da kuma zuciyarsa. Baki ɗaya tattara laifin abin da ya faru a tsakaninsu a matsayin sharrin shaiɗan da kuma zuciya. Da ita ma yarinyar shaiɗaniya ce, matuƙar tana kusa da namiji sai ta hilace shi, kuma yana da yaƙinin hakan ce ta faru da shi. Don haka ya tattara ya watsar da ita baki ɗaya, mai da hankalinsa wurin kula da hajiyarsa kamar zai goya ta. Hasken rana ne ya hasko fuskarta. A hankali ta buɗe idanunta waɗanda suke cike fal da bacci, tana ƙara lumshe su domin baccin bai gama isarta ba. Tana ƙara narkewa a jikin fulo, strong feeling na ƙara shigarta. Abin da ya faru daren jiya suna ƙara dawo mata tsaf a ƙwaƙwalwarta. Kallon rigarsa da ya cire a jikinta ya wurgi da ita wani wurin can take yi. Sake filon ta yi ta ƙanƙame a ƙirjinta, tana jin duk wani lungu da zuciyarta suna bugawa. Shi ita kam ta san bata da isasshen lokaci da za ta tambayi wani abu. Don haka ta goge hawayen idanunta sannan ta sauko. Ta ya za ta manta da last night moment ɗinsu? A hankali ta ƙara ƙanƙame fulo ɗin, tana fatan yana nan ne ta kalli yadda zai ɗauki komai kamar bai faru ba. Don haka ta sauka a kan gadon, ta riƙe da bargon ta kare ƙirjinta. Sannan ta naɗe a hankali ta nufi banɗaki, ga alamar ya yi amfani da shi. Don ga brush ɗinsa nan ya ajiye a wurin, sai wani pink color shi ma sabo ne aka buɗe shi, amma shi ba a yi amfani da shi ba. A hankali ta ɗauka ta buɗe, sannan ta matsa ta fara wanke bakinta da shi. Tana gamawa ta tara ruwan zafi ta shiga cikin ruwan tana lumshe idanunta. A hankali komai ya shiga dawo mata kamar a mafarki, har da kukanta. A hankali ta miƙar da ƙafafunta tana kallon sama, domin yadda yake binta wuta-wuta kamar mai jin yunwa. Ya sa ta ƙara jin ya kashe mata zuciyarta. Ashe Imad hauka yake mata, Zin shine asalin namijin. Komai na Zin shine daidai da ita. Zin ya shayar da ita kundin mamaki da wani abin da bata taɓa zata a cikin rayuwarta ba. Haka ya gama nutsuwa a ruwan kafin ta yi wanka ta fito ta ɗaura alwala. Sannan ta nufi wani wurin da ta ga ya ajiye mata kayan sallah. Dogon hijab ta ɗauka ta yi saka a jikinta da abayar ta yi sallah. Sannan tana wurin tana jin shigowar shi, amma babu labarinsa. Haka ta gama ta fito tana kallon ya galgalallen kayanta na jiya. A sanyaye ta haɗa kayan ta saka a cikin wani baƙin leda, sannan ta ɗauki har da boxers ɗin shi da singlet ɗin ta nufi falon ta ajiye, sannan ta dawo ɗakin ta gyara tsaf. Kafin ta dawo falon babu komai sai wani hotonta a jikin wani board. Ƙasan hoton na Imad ne, sai na babanta. Jikinta yana rawa ta isa gaban allon Ta fara cin karo da manyan rubutu da kuma manyan baki. Idan za ka kama ɓera, dole sai sa saka mishi kifi da kayan ƙamshi yadda zai kamu a kan lokaci. Ba na buƙatar miki dogon bayani, amma na yi amfani da ke ne na kame Iman. Sannan ke kuma ki tambayi babanki nawa ne price ɗinki da ya bani. So please, daga nan na datse duk wata alaƙar da yake tsakaninmu. Ki ɗauki na jiya as a dream, yadda kika kwanta da ni haka kika farka, ba ni nan a cikin rayuwarki. But idanuna yana kanki. Idan kika sake kika ci gaba da fita anyhow, wallahi daga inda nake zan ƙona fuskarki. Don haka ki ɓoye jikinki kafin Allah ya baki miji na gari ki yi aure. Bye, kar ki saka ni a cikin jerin gwanan manemanki domin ban taɓa ƙaunar karuwa mai bin maza har gida ba. Ina da tsafta, ni ba ƙazami ba ne, duk abin da zan ci mai tsafta nake ci. Kar ki sha wuyar nemana, babu wanda zai baki information a kaina. Idan kuma kika ce za ki iya, ga hanya na, ba zan hana ki ba. Saƙo daga Zain Malik. A hankali ta zube a kan gwiwarta, sannan ta fashe da kuka na mai mugun tashin hankali, baki ɗaya ƙafarta ta kasa ɗaukarta. Kuka take yi sosai. Zan me na maka ne haka? Me na yi da zafi da na yi deserving wannan cin zarafin daga gare ka? Zain ta faɗa cikin matsanancin kuka. A hankali ta miƙe ta fara fatali da kayan falon, sannan ta ɗauki kayanta. Yadda ka sa ni kuka, Allah sai ya saka min da ni'imarsa. Duk yadda ta so ta yi zagi ko cin mutunci akan Zain, zuciyarta ta ƙi ba ta haɗin kai akan hakan. Haka ta bar gidan tana kallon abin da ya faru kamar a mafarki wanda zai zo kafin ka farka, idan kuma ka tashi ka manta da shi. Tana kallon abin da zai yi mata kamar ba shi ba. Amma waɗancan kalaman nasa sun ruguza mata duniyarta. Yadda ya riƙe harshenta cikin nasa, yadda hannunsa yake grabbing jikinta, kawai abin ya tsaya mata a ƙwaƙwalwarta ne. Haɓarta, wuyanta, ƙirjinta zuwa tsakanin ƙirjinta, babu abin da Zain bai sarrafa shi yadda yake so a daren jiya ba. Amma ya ce ta ɗauki hakan a matsayin mafarki, ina, wallahi sai ya gaya mata dalilin da yasa ya taimaka mata. Me yasa zai taimake ta? Me yasa, me yasa, me yasa? Tana tafiya, amma yadda take kuka sai ta bala'in baka tausayi. Sai lokacin ta tuna da abin da ya bata jiya. Hannunta yana rawa ta buɗe ledar, ta ciro takardar ta buɗe. Zan rufe duk wani hujja a kanka. Ta yi min a price ɗin haka, an rufe komai. Wato kasuwanci ubanta yi da ita kenan? Ita ce manhajar tasa ta kasuwancin kenan. Wani aka yi mata a bayanta, sai a lokacin ta lura da tana tsakiyar hanya ne. Matsawa ta yi gefen motar, ta koma can gefe ta yi fakin. Fitowa Tobi ya yi, ya buɗe mata bayan motar. Kallon shi ta yi, hawaye na zubo mata. Madam, ki shiga da kai ki gida. Wannan shine aikina. Bakinta yana rawa ta ce mishi, waye shi? I'm sorry ma. Ina da umarnin da ya bani kenan. Kawai in kai ki gida. Ba wai in gaya miki ko shi wane ne ba. Sannan ni ne zan zama direba ɗinki daga nan har lokacin da za ki yi aure, ya faɗa mata. Idan ta ji kalmar za ta yi aure nan, ji take yi kamar ta faɗi ta mutu saboda baƙin ciki. Cikin tsawa da masifa ta ce masa, ba zan shiga ba sai ka gaya min waye shi. Sake komawa ya ɗan sunkuyar da kansa, hannun shi duka biyu suna gaban shi. I'm sorry ma, tuƙi shine kawai aikina. Ba za ka gaya min ba? Ta tambaye shi cikin raunananniyar murya. I'm sorry ma, wannan shine aikina, ya kuma ba ta amsa a haka. A hankali ta shiga motar don ta fahimci ba zai taɓa faɗa mata abin da take buƙata ba, sai ma ƙara mata baƙin ciki da yake ƙoƙarin yi. Don haka ta shiga ta zauna, ta yi shiru, amma ita kaɗai ta san me take tunani. Shi kanshi ya ji babu daɗi, amma ya zai yi? Umarnin zai ne ya bashi, kar a sake a gaya mata inda yake. Haka ya kai ta har cikin gidansu, za ta fita ta ce mashi, idan ƙanwarka ce a cikin wannan yanayin, haka za ka batta? Ki haƙuri ma, aikina ne, babu abin da na sani. Kar ka kuma zuwa ɗauka ta. Ki yi haƙuri ma, akan aikina nake. Fita ta cikin motar ta nufi cikin gidansu, mahaifinta ta ci karo da shi. Takuwa ta gabansa, ta ɗauko hannunsa ta saka mishi takardar da zai ya bata. Ina cewa ni ce dai hajarka ko? Ka sayar da ni a wurin waɗanda suka maka ko? To jiya farashin ya sauka, sauka daidai, sai ka yi farin ciki. ‘Yarka da ka haifa ita ce hajarka. Aisha, listen to me, ya faɗa cikin tausayinta tare da jin abin da zan yayi.
Ya kyauta mashi domin ya ba shi 'yancin fuskantar kowace irin rayuwa. Ki gode wa Allah da aka cikin wani irin hauka da kuka ta ce masa, "I can't. Ka san yadda zuciyata take ci da wuta? Na gode wa Allah da ya bani iyaye marasa imani. Kada ya sanya na zama hajar kowanne ɗa namiji. Imad ya gama abin da yake so da ni, yau kuma Zain, gobe kuma ban san waye zai zo ba. Wani kuskure ne da na same ku a matsayin iyayena. Sakewa da kai da shi ya rusa Imad. Wannan shine kawai damar da yake nema. Domin ya rusa Imad, ya shigar da ni ya kuma shigar da kai. Ba daƙiƙi ba ne ba. Duk motsin shi da numfashinsa akan aikinsa na soja yake yin sa. Amma don kana son rufin asirin kanka shine ka ba da ni a matsayin abar da za ta zama marufin asirinka. Wallahi na yi baƙin cikin haihuwata da kuka yi domin shi ne ƙaddarata." Duk gidan babu wanda bai fito ba. Jiya ce ta kalli mahaifiyarta, dafe ƙirjinta ta yi da yake mata nauyi. "Me yasa lokacin da kika samu ciki na baki zubar da shi ba?" Ta nemi wuri ta zauna, a hankali ta ci gaba da cewa, "Kun gama da rayuwata. Me yasa komai sai ni ne? Duk wani mugun abu sai ni." Da sauri ta miƙe ta haura sama da gudu. Ta kai second to the last step ɗin, kamar wacce aka turo haka ta faɗo daga step ɗin har ƙasa. "Titilofemi," ubanta ya kira sunanta da mugun ƙarfi, yayin da uwarta ta kira ta da Rita. Sake yunƙurin miƙewa ta yi ta kasa. Jikinta ba zai ba ta haɗin kai ba, ko ya ta yunƙuri ta kasa ƙoƙarin tashi. Da gudu suka rufu a kanta, ganin har ta suma, goshinta ya fashe, da sauri suka fita da ita zuwa asibiti. Baki ɗaya wani irin yanayi ne ya shige shi, ga nutsuwa da ƙara bayyana ƙarara akan fuskar shi. Sai ya zama wani irin mutum da baya son magana, idan zaka gan shi a takura yake. Ko dogon magana baya iya yi sai Hajiya ta yi da gaske. Ya zama shiru-shiru mara son hayaniya da fitinar mutane. Yana ɗaga ƙarfe ne. Sau biyu ƙarfen yana kuskurewa ya faɗo mishi a ƙirjinsa. Shigowar Judal ɗakin ya sa shi ajiye ƙarfen. "Barka Zain," ya ce mata. "Ga abin karyawanka nan," ta ajiye masa. "Na gode, amma ina azumi ne." "Ayya, Hajiya bata sani ba kenan," ta faɗa tana neman wuri ta zauna. A hankali ta fara ƙoƙarin mishi surutu. "Kinga, je ki dan Allah zan zo," ya faɗa a cikin sanyayayyen murya. "To na ji, kaga kwalliya ta amma?" Ko kallonta yayi a hankali take juyi da dariya. Baki ɗaya ya shagala da kallonta domin ta sauya mishi titine sak. "Na yi kyau?" Girgiza kai tare da cewa, "Je ki na ce don Allah," ya faɗa da ƙarfi da ya sa ta nufar bakin ƙofar bashiri. Sai da ya gama nazarin shi akan titi kafin ya fito ya samu Hajiya da iyayensa a falo. Ajiye tiren karyawan ya yi a tebul sannan ya koma inda Hajiya take zaune ya kwanta. Ya ɗaura sahun shi akan hannun kujera ya kwanta. "Zan muna magana ne akan batun aurenka da Judal. Da kun dakatar," ya faɗa yana murza gefen ƙirjinsa. "Kana da wacce kake so ne?" Baban shi ya tambaya. Kallon Uncle Bashir ya sannan ya lumshe idanunsa. "Da an yi haƙuri mu ga abin da hali zai yi tukunna." Uncle Bashir ya faɗi haka yana kallon baban Zain. "Kamar ya kenan? Za mu ci gaba da kallon Zain ɗin ne a haka babu mace ko me? Shekarunsa nawa yanzu? Kallon shekarunsa ba shine abu mai mahimmanci ba. Ka yi haƙuri, insha Allah kafin ƙarshen shekarar nan za mu kawo maka matar da zai aura." Ita kanta Hajiya bata ce komai ba sai dai ma kallon Zain da take yi da kuma autarta domin da alamu bakinsu ɗaya. Da ƙyar iyayen Zain suka ɗaga mashi ƙafa, sai dai hakan bai saka shi jin kowanne yanayin da yake ji Titi ya ragu ba. Sai ma ƙara damƙar zuciyar shi da santa yake mishi. Bai san lokacin da ya tsinci kansa a cikin wannan yanayin ba, amma baki ɗaya Titi ta zame masa wani sashi na rayuwarsa. Ganin zaman gidan ba zai ƙare shi da komai ba yasa ya haɗa kayansa ya bar ƙasar baki ɗaya ya koma Denmark tunda da sauran aikin da yake gabansa wanda bai kammala ba. Kwananta 2 a gadon asibiti, abin da wasu suka ɗauka ko dan an kama Imad ne ya sa ta wannan halin. Har mutane suka samu damar yama ɗiɗa akan magana. Allah ya taimaka bata ce mashi ci kanka ba, kukan da take yi ne ya sa suka yi tunanin ko dan Imad ne. Iyayenta sun kwana da sanin ba dan shi take kukan ba, tana yi ne domin Zain da ya breaking heart ɗinta. Sai da ta yi kwana 3 aka sallame ta, amma baki ɗaya ta fita hayyacinta. Haka take zama a ɗaki.
Ta yi ta kuka, babu ci babu sha, ba ta da aiki sai kuka. Domin idan aka sa ta dole ta ci, aman abincin take yi. Ta yi wani irin laushi don dole Anti Rahmatullah ta zo duba ta. Ita ta rubuta mata drip aka kawo ta saka mata da alluran bacci. Sai da ta fara baccin ta ce mata, "Me yasa Zain Malik zai breaking heart ɗina? Why Zain zai yi cheating ɗina? Why, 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 why? Me yasa na cancanci haka daga gare shi? Anti Rahmatullah, jikina na sakar mishi yayi yanda yake so da ni a daren. Laifina ne?" Shafa kanta ta yi. "A musulunce laifi ne domin kin ba shi damar yin zina da ke ne. Sannan Allah ba zai taɓa barin ku ba. Me yasa ya taimaka min to? Me yasa, Anti Rahmatullah, ban ji tsanar abin da ya min ba? Me yasa ban ji haushin haka daga gare shi ba? Me yasa ban ji haushinsa kamar yadda nake jin na mutane ba? Me yasa na ji kunyar kasa ba shi haɗin kai? Zuciyata ta aminta da shi ne? Me yasa ban ji tsoron kar ya yi disvirgin ɗina ba, kamar yadda hakan ya zama fargaba a gare ni?" Sabida kin gaza ɓoye son da kike masa. Gani kike idan kika ba shi kanki ba ki iya samun damar shiga rayuwarsa ba. Na yi imani da wanda rayuwata da mutuwata take hannunsa, Zain yana can yana tunaninki kuma zai dawo gare ki. Amma sai kin tuba, kin daina yarda da duk wanda ya ce miki yana son ki, ki sakar masa jikinki. Sai kin kare kanki daga rayuwarki, Zain zai iya juyowa gare ki. A lokacin za ki ja shi kamar yadda ake jan kaya domin a auna. Zain zai dawo gare ki, amma sai kin yi haƙuri kin kame duk wani mataki na tsarkake kanki a matsayinki na ɗiya mace. Tana faɗa mata haka tana shafa kanta har bacci ya awon gaba da ita. Na gode da kika zama mai tunatar da ni. Zuwan shi ya sa ni ƙara fahimtar wace ce ‘yata. Na ƙara jin tsanar kaina a matsayina na mahaifi. Na san gajiya ba ta rasa komai ba, amma ta rasa nagartattun iyayen da za su ɗora ta a kan hanya. Ta rasa iyayen da za su tsaya mata, ta rasa wanda zai tsaya mata. Na yi kuskuren haɗa kai da wasu domin rufuwar asirina. Na taure farin cikin ‘yata. Ban san dalilin da ya sa na saka ta a matsayin hujja ba. Amma Aisha tana buƙatar namiji ne irin Zain, wanda zai kula da rayuwarta da darajarta. Na gode da kika zo domin kula da ita. Yana gama faɗar haka ya juya ya bar ɗakin, jikinsa a matuƙar mace. Wani irin tausayin Titi ne ya kuma cika zuciyarta. Tana zaune har bayan awa 2 Titi ta farka, da taimakonta ta wanka, sannan ta dawo ta cire mata wata gown na atamfa har ƙasa ta saka, sannan ta ɗaure ɗan kwalin. Ta shimfiɗa mata abin sallah, sannan ta koma ta ajiye mata hijabi ɗinta, ta zauna a bakin gado. Lokacin da Titi ta fito a hankali sai ta baka tausayi. Ta sauke kayanta ta saka domin ta ga babu kowa a ɗakin. Tana gama shiryawa Aina'u ta shigo ɗakin. Kallon Titi ta yi kafin ta taɓe baki ta ce mata, "Na ga wata mata a ƙasa, ba dai sugar friend kika samu ba?" Kallon ta Titi ta yi, bata ce mata komai ba, ta fara sallah. Tana zaune Anti Rahmatullah ta shigo da abinci, tana ajiyewa ta fara gyara inda Titi ta kwanta. Aina'u tana kallonta, tana gamawa ta koma ƙasa. Can sai ga ta ɗauke da bowl da fruit a ciki. Ta shigo da shi. Ajiyewa Titi ta yi da ta idar da sallah. Ki yi addu'a Allah ya cire miki miyagun mutane a cikin rayuwarki. Duk wanda bai da amfani a rayuwarki Allah ya zare miki shi, kamar yadda ya cire Yunus a cikin kifi, ya kuma tsiratar da Annabi Musa daga kaidin Fir'auna. Ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'a a yaƙin Badar da yaƙin Ahzab. Ke ma ya baki nasarar zare su a cikin rayuwarki domin ba su da amfani. Idan kika ga shaidanu sun zo inda kike, ki yawaita karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai mu dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.